بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه الوارث المحمدي على التحقيق، وعن خليفته ووارث سره مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Baya ka yan uwa, ci gaba da daga cikin karatuttukan da muke yi a wannan littafi na Sheikh Professor Ibrahim Makari mai suna Az-Zahiratu Salafiyya fi Ta'amuli ma'an Nusus Shar'iyya. A wannan littafi mun fara yin sa kwanaki, mun yi halka na biyu kawai sai muka tsaya, kasantuwan abubuwan da muke karatun da su da ake rakodin da su mun bar su a wani gari sun yi nisa. To yanzu mun dawo kuma muna burin insha Allah kamar yadda zai dinga zuwa so ɗaya a sati, insha Allah Tabaraka wa ta'ala muna burin Allah ba zai dakatar da shi ba har sai mun gama da wannan littafi mun sauke shi, sannan kuma mu shiga sauran wasu littattafai. Kamar yadda wannan littafi kullum muna tafiya da shi ne tare da karatun, a gefensa akwai littafin Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu mai suna a Sa'adatul Anam bi aqwali Sheikh Islam, wanda yanzu idan mun gama wannan littafin kai tsaye shi za mu dora. A wancan tsayuwa a littafin da muka yi mun tsaya a shafi na 6, yanda za mu tashi kan abin da ake kiran shi da madkhal. Madkhal. To a wannan madkhal shafi na 6 an fara da cewa alhamdulillahi al-kabir al-muta'al wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-muttaba'i fil aqwali wal af'ali wal ahwal. Godiya ta tabbata wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala al-kabir al-muta'al, wa sallallahu, Allah ya ta daɗin tsira ala sayyidina, bisa shugabanmu Muhammadin, sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, al-muttaba'i, wanda manzo Allah shine abin bi, fil aqwali, duk abin da annabi ya faɗa dole ne a bi shi, wal af'ali, duk abin da annabi ya aikata shi ma wannan wajibi ne aikata irinsa, wal ahwali, haka a cikin halayen manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne almuttaba'i fil ahwali wal af'ali wal aqwali. Idan ka zo kamar yadda wasu malamai suke faɗa, idan sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine almuttaba'i abin bi fil aqwali, to wannan al aqwal din yana ana ishara da malaman hadisi, saboda malaman hadisi su ne suke nakalto mana maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda zaka ji suna yi qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala rasulullahi. Wannan ɓangaren malaman hadisi kenan, almuttaba'i fil aqwal. Sannan in ka zo almuttaba'i fil aqwal, manzo Allah da ake bin sa a cikin al af'al, afwan al af'al, ha ayyukan manzo Allah, wannan kuma gidan malaman fuqaha'u kenan. Malaman fuqaha su ne za su koya maka yanda manzo Allah ya sallah, yanda manzo Allah ya alula, yanda manzo Allah ya dafila, yanda manzo Allah yake cin abinci, yanda manzo Allah, irin waɗannan hukunce-hukunce na ayyuka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ya keɓanta ne da malaman fuqaha'u. Sannan almuttabai fil ahwali, manzo Allah da ake bin sa a cikin halaye, wannan shi kuma gidan sufaye kenan, hali na sanin Allah Tabaraka wa ta'ala, halin ma'arifa, halin zikiri, da yadda zaka shiga shauki ya kasance kana bin Allah. Wannan shine a'lal maratib. Kamar yadda muka sani, musulunci dama ya rabu gida uku ne. Akwai maqaman musulunci sun rabu gida uku, makamai a musulunci. Akwai maqamul Islami, akwai maqamul imani, akwai maqamul ihsani. To wannan al-ihsan din shine gidan al-ahwal, halaye. An ta'budallaha ka annaka tarahu, kai shiga wani hali da kana jin kana bautawa Allah ka annaka tarahu, kaman kana ganin Ubangiji. Fa in lam takun tarahu, idan ya zama da baka ganin Ubangiji, fa innahu yaraka, to ka sani shi Ubangiji yana ganin ka tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda wani sufi yake cewa ya man yarani wala arahu, kam za arahu wala yarani. Ya ubangijin da yarani, yana gani na ko da yaushe, wala arahu, amma ni bana ganin sa, kam za arahu, so da yawa ni kuma sai in gan shi, wala yarani, shi kuma baya gani na. Almajiransa sai suka yi jungun jungun, sai suka ce subhanallahi, na farko dai mun san zai yiwu ya ganka kai baka gan shi ba, wannan la munaza ta fihi, ba jayayya a ciki.
To amma ya za a yi kai ka ga Allah, shi kuma ba zai ganka ba? Shine yake ce musu: ya man yarani muzniban, ya ubangijin da yake gani na mai yawan laifi, wala yarani ta'iban, amma kuma baya gani na ina yawan tuba. Ma'ana ganin da Allah yake min yana kallo na ina laifi, ganin da Allah baya min shine baya kallo na ina tuba. Wannan yana ɗaya daga cikin irin istilahatu na sufaye, wanda idan da ba dan an yi tafsirin sa ba, wani in zai fassara ya ɗauka kawai sai ka ji kafir, mushrik, mubtadi, sai kai mutane wuta. To wannan yana ɗaya daga cikin halaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin hali ma shi ake bi, sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam, wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahu fi kulli halin. Salatin ya haɗe da ashab alayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa da dukkan tabi'ina lahu, da dukkan wanda suke bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawanci idan an ce tabi'ai, akan ɗauka istilahin da aka saba na cewa waɗanda suka zo bayan sahabbai. A'a, in an ce attabi'una lahu, waɗanda suke bin annabi, ba sai tabi'ai waɗanda suka zo bayan sahabbai ba. Duk wanda zai bi tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi ma ana iya kiransa a wannan istilahi na urfi, ana kiransa tabi'i. Fi kulli halin, a cikin dukkan halaye. Amma ba'adu, bayan haka, fassalafiyatu min al-mustalahat al-mahfufa bil kasiri min al-ishkaliyat. Fassalafiyya, kalmar nan ta salafiyya, wannan kalma ta salafiyya, min al-mustalahat, tana ɗaya daga cikin wasu terminologies al-mahfufa bil kasiri min al-ishkaliyat, wacce take kewaye da waɗansu abubuwa waɗanda na ishkali. Ma'ana kalma ce da take zuwa, injazat ta'bir a larabci ana ce mata ta taharba, wato kaman kalma ce mai kamar hawainiya, tana caccanza launi, ta yi nan, ta shiga nan, ta fita nan, ta fita nan. Al-mahfufa bil kasiri min al-ishkaliyat, walakinnaha umuman tadullu ala nisbati ila salaf. Sai dai a gama gari in mun ɗauka ba'anan wannan kalma, tadullu ala nisbati ila salaf, tana nuni ne zuwa ga nisba, danganta kai da salaf, salafus salih, salaful ummati kenan, al'ummatan da suka gabata, waɗanda suke su ne zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zamanin tabi'ai bayan su da zamanin waɗanda suka zo a bayan su. Waɗannan alƙurunul mufaddala guda uku, idan an haɗa su, ma wasu malamai sai suke kiransu da as-salafus salih, sai ake kiransu da as-salafiyya. Saɓanin salafiyar da muka sani a yau, kamar yadda za mu zo mu ga bayani a gaba, saɓanin salafiyar da muka sani a yau shine in an ce salafiyya ana nufin wahum ahlul qurunis salasa allati sahha al-hadisu bithana'i alaiha. Su ne waɗannan mutane na ƙarni guda uku, khairul quruni qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Su ne wannan zamani, zamanin annabi, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, zamanin waɗanda suka zo tabi'u tabi'ina, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabe su, ya yi musu yabo. Dan haka idan an tashi a nan, abin da muke so mu cire, zaka ɗauka wani sai ya ce to ai idan haka ne, ma'ana waɗanda suke kiran kansu salafawa wannan ai suna da wani dalili, suna da hujja, kuma saboda wannan suna ne mai kyau ya kamata. A'a, a fahimci wani abu. Idan ya zo yanzu ɗan izala ko wani yana ce maka shi ba salafe ne, ba salafe, ba salafe, sai ka tambaye shi mecece salafiya. Tambaye shi, kana tambayin shi zai ce maka salafiya shine bin alqur'ani, bin hadisi, bin magabata da suka shige, musamman waɗannan magabata na guda uku. Sai ka ce musu to ai ni ma ina bin alqur'ani, ina bin sunna, ina bin wannan alqurunul mufaddala din, sai dai ba da irin fahimtar da kai kai wa qurunul mufaddala ba, amma ni ma ina bin su. To kaga idan wannan ne babu iskali. Amma kasancewa in ya ce maka shi salaf, shi ba salafe ne, to ma'ana fa ya rayu a wancan zamanin, ya rayu a wancan zamanin tare da waɗannan mutanen, shine ba salafi. Zaka ga kuma bai rayu a wannan zamanin ba. In ya ce maka a'a, ba ana nufin an rayu a wancan zamanin ba, ina nufin ni mai bin waɗancan mutanen zamanin ne, sai ka ce ni ma mai bin su ne. Illa iyaka kai kana bin su da fahimtar shehinka Ibnu Taymiyya, ni ina bin su da fahimtar shehi na kila Abul Hasan al-Ash'ari ko Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim. Dan haka abin yake. Da haka kar wani ya samu khal, ya samu iskali tsakanin, misali an ce ga salafiya su ne waɗannan, sai ya ɗauka waɗannan waɗanda suke kiran kansu salafiya su ne waɗancan. La, ba haka al'amarin yake ba. Shine kamar yadda manzo Allah yake faɗa hadisi: khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma yaji'u qaumun tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu wa yaminuhu shahadatahu, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya faɗa a cikin hadisin Bukhari da Muslim. To idan mun je sai a Prof ya ci gaba da cewa wa mimma yukhaffifu Min hiddatil ishkaliyat, abinda zai sauƙaƙa mana wannan hiddatul ishkaliyat, wannan talawuni da kalman salafiyanci ta dinga yi, salafiyan nan ana nufin waɗannan ɗangalawan da na yanzu, ko kuma ana nufin a'a salafiya waɗancan, me zai jawo a ɗan samu daidaito akan wannan fahimtar? Sai ya ce jiryanul urf bi itlaq al mustalahi ala ta'ifatin mu'ayyanatin min at-tawa'if al-islamiyya. Urfi ya hukunta cewan yana gaba, wato urfi ya hukunta cewan ka ɗauki wani kalma, terminology, ka ajiye akan waɗansu mutane. Waɗannan mutanen idan ya zamana suna kiran kansu da shi urfi, kuma duniya ta karɓa ana kiransu da shi a haka, sai ka kira su da wannan abun koda a jinan, koda ya kasance waɗannan mutane ba sa tafiya akan irin abin da magabatan da suka shige suke tafiya, sun saba musu, amma duniya tana kiransu da salafawa salafawa, sai ka kira su da salafawa saboda urfi ya gudana haka. Me dalili? Wal urfu muqaddamun ala lughati inda ta'arud. Lokacin da aka samu lugha da urfi sun haɗe, to dole zaka ga ana gabatar da urfi akan lugha. Misali, in ka zo ana salafiya salafiya salafiya, duk wanda aka ce mai yanzu salafiya, abinda zai fara zuwa kwakwalwansa su ne mutanen muwahabiyawa na yanzu. To waɗancan salafus salih ɗin su ne? A'a, ba su bane. To me ya aka yi waɗancan salafiya waɗancan? Sai aka ce ma saboda jama'a sun san su da haka ake kiran su. Wal urfu muqaddamun ala lugha. Kamar misali, menene ma'anar urfi muqaddamun ala lugha? Za a samu a larabci in ka zo ka ce as-salatu, kalman as-salatu ɗin nan in ka ɗauke ta, asalinta a lugar larabci tana nufin addu'a'u, addu'a'u, addu'a. Amma yanzu kawai kana zaune da ni sai na ce maka barin je in yi sallah. Ga kalman sallan na kawo maka, amma kai ka sani kalman sallan nan ba tana nufin zan je in yi addu'a ba, zan je in yi sallah ne za tu ruku'in wa sujudin. Dan haka urfi na musulunci na shari'a sai ya gabata akan urfi na lugha, ma'anan addu'a. Misali, kaman kalman idan na zo na ce maka ana Tijjani, ni ba Tijjani ne. Kalman Tijjaniyun tana nufin nisba ne zuwa ga wani gari, wani gari. Wannan garin idan na zo na ce ana Tijjani, yanzu kana nufin ni ɗan garin Tijjani ɗin nan ne da yake can garin Shehu Tijjani cikin wajen Almagribul Arabi? Abadan, ba shi yake nufi ba, yana nufin ni mai bin ɗariƙar Shehu Tijjani ne. Urfi sai ya canza ma'anan wancan na luga, aka gabatar da urfi akan ma'anan wancan luga na nisiba zuwa gari. To shine ake faɗa a nan, salafawa ko da ana kiransu da salafiya a yanzu, to urfi ne na mutane yasa ake kiransu da salafiya, tare da cewa ba su ne waɗancan salafawa a salafus salih da suka gabata ba. Sai ya ce wannan kalma na salafiya wato ta'udu juzuru hadhihi da'ifa, wato tushen wannan mutane na salafiya, na salaf, a ce as-salafus salih, tana komawa ne ila madrasati ahlil hadisi, zuwa makarantan wato a malaman hadisi, allati zaharat fil qarni salis, wadda ta bayyana a ƙarni na uku, karaddi fi'lin lil i'tizal. Ta bayyana ne saboda bayyanan mu'tazilawa. Mu'tazilawa sun zo da waɗansu abubuwa da wasu shubuhohi da sauransu da sauransu, sai aka samu makaranta na malaman hadisi. Malaman hadisi a nan ba yana nufin kuma malaman hadisi yadda ake cewa alul hadisi wal athar Hanabila su kaɗai ba, a'a, yana nufin malaman hadisi na dukkan ɓangarori. Asha'ira suna ciki, Maturidiya suna ciki da sauransu, tunda duk suna amfani da hadisi, sai ake kiransu da ahalul hadisi, malaman hadisi a wannan lokacin. Amma sai ya zamana daga baya shi ma urfi ya zo ya samu ta'arud da wannan mantiq din, ya zamana kuma ana kiran Hanabila ahalul hadisi wal athar. To sai ya zamana waɗannan malamai a wancan lokaci, lokacin da Mu'tazilawa suka fito da wasu bid'o'i da waɗansu abubuwa, sai ya zamana malamai sun fito da raddi, ana ta yi musu ƙoƙarin raddi. Summa malabisat an khadat ma'arika fikriya duk da jami'al madaris islamiyya. Shi wannan waɗannan madarasa ta alul hadisi ɗin, sai ya zamana kuma daga nan bayan ta fara yi da Mu'tazila, sai ya zamana kuma an fara samun karo tsakaninsa da dukkan wani fikirori na dukkan wasu makarantu da suke cikin makarantu na wanda suke haɗe a cikin leman musulunci al'ukura waɗanda suke na daban. Wa tabarat nafsaha, ita wannan salafiya a lokacin sai take ɗaukan kanta a mazaunin hamiyatal huwiyyar sunniyyar islamiyyar safiya, ita ce take da iko kadai. Kamar da yadda muka sani yadda salafawa suke a lokacin, suke ɗaukan kansu su ne kadai suke da daman da za su kare Musulunci, su kare katangan musulunci, Alqur'ani da sunnar manzo Allah, allati tudafi'u anha wa tunqiha min al-umuri dakhiliya, wanda suna kare wannan abubuwan da suka shigo wa musulunci na kwamacala, sa'annan suna tsaftace koyarwar musulunci daga dukkan waɗansu abubuwa da suka shigo wa musulunci. A lokacin wannan salafawa kenan da suka bayyana mazaunin su na ahlul hadisi wal athar a wancan lokacin, sai ya zamana zaharat ka tayyarin aqdi lahu mawqifuhu al-isbati min as-sifati al-muntalaq min mawqif al-imam Ahmad alladhi yatabirunahu imam ahli sunnati ala al-itlaq. Sai ya zamana ita wannan makaranta ta salafiyya, wanda ba wancan salafawa na khairul quruni, khairul quruni, khairul quruni ba, ba su ba, a'a, salafa wanda suka zo suka aru sunan suka yafa a jikinsu, sai ya zama na sun bayyana kaman wata ƙungiya ce ta aƙida, wanda suna da aƙidansu sun ware duk wani abu da ya shafi isbatu sifat, tabbatar wa Allah sifofi, kaman hannu sai su ce Allah yana da hannu, kaman ido in sun ga ido alkur'ani sai su ce Allah yana da ido, kaman kafa in sun ga kafa alkur'ani sai su ce Allah yana da kafa. Misali irin waɗannan ayoyi zaka ga ya hasrata alama farrattu fi jambillahi kuibi, sai su dinga dangantawa Allah kuibi, ko tajribi ayunina sai su ce Allah yana da ido. Ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me yana kaka yi sujada wa abinda na halitta, sai su ce ai Allah yana da hannaye, har suna ba da tawili na luga cewa duk yanda kaga a alqur'ani an ce yadani kuma an jingina wa Allah, to wannan yadani din haƙiƙiya ne. To sai zama da duk irin waɗannan sifofi su salafa wanda suka zo daga baya suna da tabbatar da irin wannan abin, suna ɗaukan al-Imamu Ahmad bin Hanbal shine Imamu Ahlus Sunna alal itlaq, cewa duk wani sunna in ba ta kan Ahmad bin Hanbal ta biyo ba, kowa yana ƙasansa ne. Wa anna immatal hadisi was sunna ba'dahu atba'uhu ila yawmil qiyama, cewan malaman hadisi da malaman sunna daga asha'ira da maturidiyya da sauran waɗansu abubuwa suka ɗauka suka ce dole su zamanto mabiya Imamu Ahmad ne har zuwa tashin kiyama. To kaga tun daga nan wannan makaranta ta fara. Da salafawan da ba haka suke ba, sai kuma daga baya sai suka zo suka samu suna da wani mawkifi na tabbatar da ayatu sifat da kuma mawkifin su cewa Imamu Ahmad shi kadai ne jagora na Imamu Ali Sunna, duk wani malamin hadisi dole ya sallama mai, ya miƙa mai wuya. Mu kuma mun sani akwai malamai waɗanda suke sama suke da al-Imamu Ahmad, malaman sunna ne, sun girma al-Imamu Ahmad, yanzu kamar Imamu Malik, kamar al-Imamu Shafi'i, kamar Abu Hanifa. Waɗannan Ahmad bin Hanbal duk bai wuce mai neman albarkansu bane, radiyallahu anhum ajma'in. Zaka samu al-Imam Malik, zaka samu al-Imam Shafi'i yayi karatu a gurinsa, al-Imam Shafi'i almajirin Imam Malik ne. Sannan kuma zaka samu al-Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhu, shi kuma almajirin Imam Shafi'i ne. To kaga shi Imam Ahmad bin Hanbal almajirin almajirin Imam Malik ne, almajirin can ƙasa yake a cikin almajiran Malik. To idan na zo ina bin Malikiya, sai wani ya zo ya nuna min shi dole kawai in bi ta farkin Imamu ma in bi ta farkin Ahmad bin Hanbal, shine shugaban malaman hadisai, shine shugaban kaza kaza da sauransu, wannan zaka ga abin bai yi ba. Kuma kaman yau yanda inda yan uwa za su duba gaba ɗaya, za su ga mafi aksarin salafawa, mafi aksarin su zaka same su gaba ɗayan su suna bin mazhaban al-Imam Ahmad bin Hanbal ne. Hatta waɗanda suke nan ƙasashen mu a Najeriya, gashi mu ƙasashen mu zaka samu garbe Afirikiya mafi yawanci har da wajen al-Maghribul Arabi duk kusan Malikiya muke yi. To amma idan sun zo, abu ɗayan biyu suke yi: in ma su nuna maka kowace mazhaba za ka iya shiga ka yi kwashe-kwashe a cikin ta, baka da mazhaba tsayayya, in ma kuma kawai su tarasar maka da fikiran ilga'in mazahib, cewa a rushe mazhabobin gaba ɗaya, kamar yadda an sani wannan shine aƙidansu. To wannan makaranta wanda suke da wannan itikadi, wa qawiyat shaukatu hadhihi almadrasa, wannan kafafuwansu suka yi ƙarfi, ya zama na cewa suna ganin sun giniga, musamman al'aqadiyya ta wajen aqida. Wa tabannata ad-dawlatu al-abbasiyya ayyam Abil Abbas al-Qadir billah. Ya zama na cewa a zamanin daular Abbasiyawa zaka samu sun riƙi wannan fikira ta salafiyanci, ya zama na sun yi tabanninta, sun sa ta irin wannan abubuwa na ayatu sifati da yadda suke ɗauka Imam Ahmad bin Hanbal shine shugabansu da sauransu. Ya zama na a zamanin wannan khalifa na Abbasiya Al-Qadir Billah, ya zama na sun riki wannan makaranta allazi aqarra biha, wanda shi wannan khalifa na Abbasiyawa ya tabbatar da wannan kaman hajin rasmi daula, ya mai da shi shine manhaji Rasmi daula, kowa dole ya zamana kawai yana ɗaukan kansa a mazaunin bahambale, yana ɗaukan kan Imamu Ahmad shine shugabansa gaba ɗaya. Sannan waɗancan ayatu sifati ɗin duka a dinga fassara su a zahirinsu, tare da cewa al-Imamu Ahmad ba haka yake ba, radiyallahu anhu. Manya-manya daga cikin jigajigan almajiran Imamu Ahmad radiyallahu ta'ala anhu ba haka suke ba. Al-Imamu Ahmad baya tafiya. Al-Imamu Ahmad da a samu tanzihi yake, kullun tsarkake Allah yake. In yaga irin waɗannan abubuwan tsarkakewa yake yi, baya barin su a zahirin su, yana yin tawili. Misali kaman ayan nan da inda al-Imam al-Baihaqi ya kawo a cikin wannan nashi littafin sallallahu alaihi ala sayyidina rasulillah, ya kawo tawilin nan na al-Imam Ahmad cewa waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Al-Imam Ahmad bai bar ayan nan a zahirin ta cewa waja'a rabbuka, Allah ya zo ba, kamar yadda salafawa suke faɗa. La, gashi suna ɗauka al-Imam Ahmad a yanda yake, bai ce waja'a rabbuka, Allah ya zo ba, saboda in Allah ya zo ma'ana Allah ya tashi daga wani waje ya zo wani guri, kaga an samu intikali, Allah ya zama jiki. Al-Imam Ahmad sai tawilin sa ya ce waja'a amru rabbika, al'amarin Ubangijinka ne ya zo, kamar yadda za a ga al-Imam al-Bukhari yayi tawili, al-Imam dukkan waɗannan, al-Imam Muslim da sauran manya-manyan malaman mun nan su al-Imam al-Baihaqi da sauransu, dukkan su suna yin tawili. To kaga al-Imam Ahmad, in an ce misali salafawa suna bin sa, musamman yadda salafawan yanzu suke tabbatarwa, to sun sha bamban. Sai yasa ko da littafin nan na ɗansa da ya rubuta, Kitabu Sunna, wanda ɗansa ya rubuta, to za ka samu littafin baya tafiya. An samu wasu daga cikin jigajigan almajiran Imamu Ahmad radiyallahu anhu sun yi wa ɗan raddi, saboda sun tabbatar wannan aƙidar ba aƙidar al'imamu Ahmad ba ne, mai da Allah jiki, mai da Allah bashi, bawa Allah sifa na halittu da sauransu. To shi wannan khalifa sai ya zo ya tabbatar musu a lokacinsa, ya ɗauki wannan aƙida, uzubillahi, ya tabbatar da ita a mazaunin ita ce aƙida rasmiya na wannan daular. Summa mala bisa an taraja nufuzuha isra inqisami ahli hadisi ina halabila waqafina ala zahirin nassi wa ash'ariyya mutawassita baina jumuhil aqlani aqliyina wa jumudin nassiyina. Bayan an samu wannan, daga baya sai ya zamana an samu rarrabuwa a tsakanin ahalul hadisi. Kun ji ba yadda na faɗa, na ce in an ce ahalul hadisi ba yana nufin Hanabila su kaɗai ba, a'a, daga baya ne ake kiran su. In an ce Ash'ariya, Maturidiyya, sai a ce ahlul hadisi wal asar ana nufi, amma da ahlul hadisi gaba ɗayan su haka suke a tare. Shine yake cewa an samu rarrabuwa tsakanin ahlul hadisi ila Hanabila. Aka samu waɗansu daga cikin ahlul hadisi suka ce su Hambaliyawa ne, waqafina ala zahirin nassi, wanda koyaushe su kawai zahirin nassi suke tsayawa akai, zahirin nassi suke tsayawa akai. Kuma in sun je sun samu nassin a wani guri, wani guri kuma sai ka ji dole ba yadda za su yi sai sun yi tawili. Za ka samu yanzu idan basalafi ya zo yana maka magana, yana da awan shi ba Hambali ne, za ka samu in ka zo ka ce mai ayar nan da Alkur'ani yake cewa, Allah yake cewa cikin Alkur'ani, "Bismillahir rahmanir rahim, innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim." Zai ce yadullahi, sai ya ce hannun Allah, sai ya tsaya a zahirin nassin, hannun Allah, hannun Allah, hannun Allah, haka suke fassarawa. Amma kuma da yake yana da son zuciya, idan ka same shi wata ayar kuma Allah ya gaya wa kansa wani abu, ba zai iya tsayuwa a zahirin nassin ba, nan kuma sai ya sauka. A nan sai ya nemi kamar zai tsarkake Allah, a can kuma sai ya wani irin sifa mara kyau. Misali kamar yadda Allah yake cewa, "Al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha." Yau a zahirin fassara nansakum, za mu manta ku. Kaga kana cewa manta, Allah ya ce za a manta, ma'ana ka jingina wa Allah mantuwa kenan tabaraka wa ta'ala. Shi kuma Allah, wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya mantuwa alal itlaqi. To zaka samu su Hambalawa waɗanda daga cikin ahlul hadisi sai suka ɓangare suka zamanto Hambaliya, su suka zamanto waqafina ala zahirin nas, nassi kawai suke dubawa, abin da nassi ya zo da shi, maimakon gurin da za su yi tawili sai su yi tawili. Idan sun ga misali Allah yana cewa tabaraka wa ta'ala, "Wa huwal qahiru fawqa ibadihi," alqahiru ɗin nan sai su ce fawqa ibadihi, fawqan sai su fassara ta da fauqiya haqiqiya, Allah yana sama, wa huwa zahiru fawqa wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Tare da cewa in sun koma wata aya kuma a cikin Alqur'anin da irin wannan siga, ita kuma ba su isa su fassara ta da cewa yana sama ba. Misali yadda Fir'auna yake cewa, "Inna fawqakum qahiruna," yana gaya wa Banu Isra'ila, "Inna fawqakum qahiruna." Fir'auna yana nufin mun fi ƙarfinku.
Mu ne za mu kula da lamuranku da komai, dole mu taka ku. To a nan ba za su ce Fir'auna yana saman Banu Isra'ila ba, su fassara shi a zahiri. Amma in sun zo wajen na Ubangiji kuma, huwal qahiru fawqa ibadi, sai su ce fawqa ɗin nan ana nufin sama. To kaga wannan sun zama to waqafi na ala zahirin nasi. Sannan daga cikin alul hadisi kuma aka samu ash'ariyya mutawassita, aka samu ash'ariyya waɗanda suke tsaka-tsakiya baina jumuhil aqliyina wa jumudin nasiyina. Su ash'ariyya da suka zo sai ba su haɗu da mu'tazilawa ba da ƙadariya da waɗansu wanda suka sakarwa hankalinsu linzami. Duk wani abin da Allah ya faɗa alƙur'ani da komai sai ka ce da hankali za ka auna. Idan ka auna shi da hankali, in yayi daidai da hankalinka ka karɓa, in bai daidai da hankalinka ba ka watsar. Wannan mu'tazilawa kenan da waɗansu irinsu, wanda kuma wannan ba abu ne mai kyau ba, saboda hankalinka yana da iyaka, yana da mahadud ne hankalinka. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala laysa bi mahdudin, Allah ba mahdudi ba ne. Haka maganan Allah da abin da ma'ani da suke cikin maganganun Allah su ma ba abu ne da suke da iyaka ba. To in ka ce komai sai da hankali zaka fahimta, to za a samu matsala. Ka yi amfani da hankali, amma kuma kar ka ce dole hankalinka ya zamanto Hakim, shine abin da zai hukunta maka maganganun Allah. Ash'ariya da suka zo sai suka ƙi su bi mu'tazila waɗanda suka sakarwa hankalinsu linzami, sannan kuma wa jumudun nasiyina, suka ƙi kuma su bi Hanabila wanda suka tsaya su kuma jumudun nasi, nassi kawai malam hurufiyun, ba su da wani abu kawai, su har kawai abin da harafi ya rubuta ɗaya biyu ko haka kawai suke. To Asha'ira sai suka tsaya tsakiya, suna ba hankali haƙƙinsa, suna ba wa nassi haƙƙinsa. Da haka zaka samu ba ash'ari yana zuwa yana ce maka wa huwal qahiru fawqa ibadi, ayan nan ta alqur'ani, sai ce maka Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake da sai tsara, yake da iko akan dukkan bayinsa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi, ya ce inna qalbabni adama baina isba'aini min asabi'ir Rahman. Zuciyar ɗan adam, kowane ɗan adam zuciyarsa Allah ne yake tasarrufi, ya hulu bainal mar'i wa qalbihi, yake juya zuciyar, yake sa ta ta yi tunanin abin da Allah ya ga dama ta yi tunaninsa. To amma su salafawa in sun tashi sai su ce inna qalbabni adama, duk wani zuciyar ɗan adam, duk wani zuciyar ɗan adam, sai su ce baina isbi aini, walillahi almasalul a'la, yana tsakanin yatsu biyu na Allah. Sai su ce Allah yana da yatsu amma ba mu sanya yatsun Allah yake ba. Idan kuma ka faɗi haka, ma'anan maganar ka shine idan ka ce Allah yana da yatsu, ma'ana Allah yana da yatsu, zuciyata tana tsakiyar yatsun Allah, zuciyanka tana tsakiyar yatsun Allah, zuciyan wannan yana tsakiyar yatsun Allah, walillahi almasalul a'la, tabara ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To su asha'ira in sun tashi, in sun ce tajri bi ayunina, ayan nan da take cewa tajri bi ayunina, sai su ce a wannan tajri bi inayatina, tana tafiya da kulawanmu ba da idan mu ba. Ya hasrata alama farrattu fi jambillah, ba za su taba ce maka Allah yana da kuɗi ba. Ko kuma kaman hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a cikin hadisul qudusi, Allah yana faɗa, ya abdi maridtu falam ta'udni, ya bawa na na yi rashin lafiya baka zo ka gaishe ni ba. Qala kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, ya zan yi in gaishe ka ya bayan kai ne ubangijin talikai gaba ɗaya. Har yanda Allah yake, to ku duba hadisin, Allah sai yake cewa bawa na yi rashin lafiya, nassi ne gashi karara, bawa na yi rashin lafiya. To in ka tashi, shin za ka fassara da zahirin nassin cewan Allah yana rashin lafiya amma ba irin rashin lafiyan mu ba? Ka zama mahaukaci. Ko kuma kamar yadda kake fassara Allah yana da ido amma ba irin idon mu ba, to wannan ma nassi ne, sai ka fassara shi a zahirinsa. To shine jumudun nasiyina. To shi ash'ariyawa sai yasa ya zama na cewan Allah ya sa su a tsaka-tsakiya. Kuma walillahi alhamdu, idan an duba malaman musulunci karan kaf gaba ɗaya bidun istisna'in, zaka samu mafi aksarinsu 99.9% gaba ɗayansu imma maturidiya ne au ash'ariya. Da maturidiya da ash'ariya kuwa abu ɗaya ne, banda guraren da suka saba, waɗanda sabawansu a furu'i guda bakwai, wasu suka ce guda 20, banda wannan sabawa ne kuma na furu'i gaba ɗaya. Amma za ka samu aƙidar su gurin tanzihi iri ɗaya ne, aƙidar su gurin tanzihi, tsarkake Allah, iri ɗaya ne. To za ka samu malaman musulunci haka suke. Da haka za ka ga wani ya zo yana maka magana, yana maka kaman gorin aƙida ko me, la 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 la, ya habibi, ni ne nake kan aƙidar salafus salih, aƙidan al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, Fakhruddin Razi, al-Imam Tirmizi, al-Imam al-Baihaqi, Dukkan su ga sunan har ka zo kan irin su Ibnu Hajarin al-Asqalani, al-Imam Nawawi, al-Imam Suyuti, waɗannan jigajigan ga sunan dai ba za su irgu ba. Zaka samu su ne malaman musulunci gaba ɗaya, wanda yawancin su zaka gansu dukkan su ash'ariyawa ne. To shine haka ash'ariya tafiyan ta yake. To sai ya zamana bayan an samu wannan rabuwa gida uku, an samu ko gida biyu, Hanabila ta ware, amma ita kawai zahirin nassi, amma fa ba duka Hambalawa ba. In an ce Hanabila saboda mafi aksarinsu ne, ba dukkansu ba, kuma banda al-Imam Ahmad, shi ba haka tafiyarsa take ba radiyallahu anhu. Sannan da Ash'ariyya mutawassita baina jumuhil aqliyyin wa jumudin nasiyina, sai ya zama na wanta sara jullu muhaddisi tilkal hiqba lil ash'ariyya. Mafi yawan malaman hadisi na wancan zamanin duka sai suka koma ɓangaren ash'ariyya, suka gano ita ce gaskiya. Lima tattasimu bihi min tawazun, saboda abin da ash'ariya ta sifanta da shi tawazun, malam akwai daidaito a cikin al'amuranta, wa jam' bainan naqli wal aqli, ta yanda ash'ariya take hada tsakanin abubuwa guda biyu, ga nassi da yazo, ga kuma hankalin da zai fahimci nassin. Ash'ariya sai ta tafi a haka. Wa yumkin an ya ƙilla mujalladun bi asma'il muhaddisina, kai za a iya samun mujalladi sukutan guda zallan sunayen malaman hadisi ne min asha'iratil qarnil khamis, na asha'ira na karni na biyar, wa ma ba'dahu, da abin da ya zo daga bayan karni na biyar. Wa hakaza, haka dai aka yi ta tafiya. Taraja'a nufuzul Hanabila, Hanabila masu wannan aƙida na wato jumudun alal nassi, tsayuwa hurufiyuna, sai aka samu ƙarfinsu yana ta raguwa. Alladhina istaqallu bismi ahlil hadisi, waɗanda suka ware daga baya sai suke kiran kansu su ne ahlul hadisi. Da suna ne gama gari, sai ya zamana sun ware suna kiran kansu da ahlul hadisi wal athar, ba'da an galabasmul asha'ira alal jami'aini bainan naqli wal aqli, bayan sunan asha'ira ya rinjayi kan mutanen da suka yadda su haɗa tsakanin nassi da hankali. Wa fil qarni samin al hijri, a ƙarni na takwas, baraza ibn Taymiyya, sai aka haifi wannan, subhanallahi, wannan ƙarni, wannan ƙarni, wannan ƙarni, baraza ibn Taymiyya, sai aka haifi Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya da ya zo shi kuma ya bayyana, sai ya zamanto muntasiran littijahil Hanbali, sai ya zama ya ɗauki gagaran cewan ƙarfi da yaji da bala'i da kai ruwa rana, sai ya dawo da abin da ya narke, ya zama ya yi indirasi na fahimtar Hambalawa ɗin nan, wannan jumudun alan nassi ɗin. Ya ce dole sai ya dawo da wannan fikiran na jikinta Allah, na mai da Allah jiki. Sai sa za a ga littattafansa duk a cike da mai da Allah jiki suke. Ibnu Taymiyya ya bayyana wa munazziran ra'isiyan lahu, ya zama na shine asalin mai yin muƙabala da mutane don kare wannan matafiya na wasu daga cikin Hambaliya. Sa'adatu gadarati ilmihi wa suyulatu a qalamihi, abin da ya taimaki Ibnu Taymiyya wajen ya ga ya farfado da wannan tafiyan, gadaratu ilmihi, yawan iliminsa. Ibnu Taymiyya yana da yawan ilimi, wa suyulatu qalamihi, haka kuma yawan rubutu nan da nan. Babu shakka mu ba ma inkari yawan ilimin Ibnu Taymiyya, sai dai ilimi ne kuma bila aqal, ba hankali. Kamar yadda aka tambayi ɗaya daga cikin malamai ne, aka tambaye shi wai da Ibnu Taymiyya da Abu Hamid al-Ghazali wanne yafi ilimi? Sai yake sifanta kowanne da sifar da ta dace da shi. Sai ya ce shi Abu Hamid al-Ghazali radiyallahu anhu aqluhu akbaru min ilmihi, hankalin Imamul Ghazali ya fi ilimin Imamul Ghazali yawa. Shi kuma Ibnu Taymiyya ilmuhu akbaru min aqlihi, ilminsa ya fi hankalinsa yawa. Sai yasa zaka ga wani abun da sunan ilimi salafus salih yayi ta rikito maka, amma kuma ka duba ya ga kwaba ne, shirme, ba hankali a ciki. To tare kuma da cewa an ce Imamul Ghazali hankalinsa ya fi ilimin Ibnu Taymiyya yawa, a ya fi iliminsa yawa, shi kuma Ibnu Taymiyya iliminsa ya fi hankalinsa yawa, da haka kuma ilimin al-Imamul Ghazali ya fi kuma ilimin Ibnu Taymiyya yawa. Haka tafiyar take. Al-Imamul Ghazali iliminsa kuma ya fi ilimin Ibnu Taymiyya yawa. To haka abin yake. To zaka samu Ibnu Taymiyya yanda yake munazara da yanda yake magana caca, wasu suka ɗauka ilimi. Kamar lokacin da aka haɗa shi muƙabala munazara da ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, Safiyuddin al-Hindi, aka haɗa shi da Ibnu Taymiyya za su yi muƙabala. In an kawo maudu'i, Ibnu Taymiyya sai ya tsallake ta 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 ta, yayi nan, yayi nan, yayi nan, yayi nan. Sai Safiyuddin yake ce mai ma araka. Eh, ina ganin Safiyuddin al-Hindi, in zakira bata ha'ince ni ba, na karanta a littafin, ina ga shi ne yake cewa ma araka illa mithla usfurin, kai Ibnu Taymiyya ni kaman tsuntsu nake ganin ka, Kullama aradtu an akhuzahu, duk lokacin da na yi haka zan damƙe shi, ɗara min gusnin ila gusnin, sai ya tashi fir ya gudu daga wannan reshen ya koma wannan reshen. Ka tsaya a guri ɗaya mu haddada maudu'i mi magana. To haka kuma zaka ga adatan istidradi halin salafiya a yau, zaka samu yanda idan ka ajiye basalafi kana mai ku tattauna akan maudu'i guda ɗaya, ba zai taɓa iya tsayuwa akan maudu'in ba, saboda cikin minti ɗaya zaka iya ƙure shi. Dole ya ɗebo maka nan, ya ɗebo maka nan, ya ɗebo maka nan. Kuma hakan kana duba littattafan Ibn Taymiyyah, duk littafin da ka ɗauka, ka kaddara Ibn Taymiyyah zai yi magana akan misali, in ba da misali da littafi ɗaya, idan ka ɗauki littafin sa Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, zai yi magana akan waliyai. To Ibn Taymiyyah daga farko in ya tashi zai ce maka waliyai su ne sahabbai. La mushkila, to mu je gaba mana, shikenan ka ci gaba da gaya mana waliyai. Sai ya fara, sai ce maka to kuma waye sahabi? Sahabi shine marra annabi sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi wa mata ala al-islam. Waye kuma kaza kaza, sai ya cika maka wasu safahat da surutun da ba maudu'insa ba kenan. Sai daga can ƙarshe sadara biyu ko sadara uku sai ya gaya maka kuma abin da kake so ka ji. Kai ka ɗauka cewa littafin an yi shi ne don sahabbai, kuma bayan yana magana akan waliyai da sauransu. Maimakon ya ce sahabbai waliyai ne ya shige ya ci gaba da bayani, to baya yin irin haka. Akwai sidradi, magana kawai shar haka yake zuba shi. Akwai suyulatul qalam, yana da wannan. Ala wad'i ma'alimi hadha al-ittijah, Ibn Taymiyya ya wannan yawan ilminsa da yawan surutansa da yawan zuban alƙalaminsa ya taimake shi wajen sanyawa da rayar da farfado da wannan ittijahi na Hanabila. Sannan kuma waqada hayatuhu mudafi'an, waqada hayatahu, afwan, waqada hayatahu mudafi'an anhu, ya ƙarar da rayuwansa gurin kare wannan mazhabi. Waraddan ala khusumihi, yana kuma mai yawan yin raddi, yana kuma mai yawan yin raddi akan husumarsa. Don haka masu zargin mu cewa ai ku kun fiye yin raddi, kun fiye yin raddi, a gurin Ibnu Taymiyya muka koya. Ibnu Taymiyya rayuwarsa ya kare akan raddi ne, akan raddi, raddi, raddi alal khusum, sawa'un khusumud dakhili, sawa'un shin wanda Ibnu Taymiyya yake jayayya da shi yake mai raddi ɗin nan khusumud dakhili, dan uwa ne na cikin gida kuke jayayya da shi, ma'ana dakhilu da'irati ahli sunnati wal jama'a, yana cikin da'irar ahli sunna wal jama'a ne, kaman asha'ira, kaman maturidiyya, kaga waɗannan suna cikin da'irar ahli sunna wal jama'a. Ko kuma ya zamanto misalin kaman sufiya wal asha'ira kenan, au kusumul kharij, ko kuma a'a abokin faɗansa na wajen da'irar ahli sunna, kaman wa, kaman shi'a, kaman mu'tazila, kaman qadariya. Kullun shi Ibnu Taymiyya cikin fada da su yake. Ya mai da kansa hakiman ne kawai, ya mai da kansa wani hakimi ne, kullun ya zauna, wani mushriki ne, wani dan bid'a ne, wani kafiri ne, wani dan batacce ne, wani ne daidai. Kullun aikinsa kenan Ibnu Taymiyya, kullun aikinsa kenan. Sawa'un kuma abokan faɗansa biyu, abokin faɗan cikin gida khusumud dakhili wa khusumul khariji, abokin faɗansa na cikin gida waɗanda suke haɗa tutar ahlus sunna ta haɗa su kaman asha'ira, maturidiyya da sauransu, ko kuma abokan faɗansu na waje kaman abin da ya shafi waɗannan, Allahumma salli ala sayyidina Rasulullah, shi'a, qadariyya, mu'tazila, jabariyya da sauransu, ashi'a wal mu'tazila. Wa akhiran, daga ƙarshe, zahara fil qarni sani ashara bil Hijaz Muhammad bin Abdul Wahhab. Daga ƙarshe a ƙarni wato athani ashara na 12, sai ƙahon shaidan ya bayyana kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani zai bayyana a wannan ƙarni na a wannan yanki na Hijaz. Manzo Allah ya ce hunaka ya tuluqu qarnu shaytan wa hunaka zalazil wal fitan. A cikin hadisi sai yadda manzo Allah ya ce anan ne karnin shaidan zai bayyana, kuma anan ne za a samu zilzal da fitintunu. Sai yasa zamu ga duk fitintunu da suke damun musulman duniya a yau, za ku samu waɗannan, za ka samu waɗannan gaba ɗayansu za ka samu sun fito ne daga can Najadu. Najadun nan dai ita ce Riyadh da kuka ji ana faɗanta yanzu, garin Riyadh a Saudiya. To a nan ne aka a wannan ƙarni na 12 ƙahon shaidan ya bayyana, wato shine Muhammad ibn Abdul Wahhab, alladhi itabara nafsahu mujaddidan lil haraka salafiyya, wanda ya ɗauki kansa a mazaunin shi mujaddidi ne na wannan ƙungiya ta salafawa. Wa a'anahu alaihi qaumun akharuna min zawi silta, sai aka samu waɗansu mutane su kuma ga mulki, Ali Sa'udu kenan, su kuma suka taimake shi Yayin da ya dinga shiga yana fiffilla kan mutane, yana kakkashe su, ana zubar da jinanan musulmai, mutane suna la ilaha illallah, ana ku bi su ku datso kansu, wanda kuma wannan fitinar ce ta zo mana har yanzu, ya zama na Izala da Salafawa su ne Boko Haramun ɗin nan gaba ɗayansu. Ga sunan dai dukkan abubuwan da ake yi kenan. Wa anahu alaihi qaumun akharuna, malaman Saudiya. Sai yasa za ku ga har yau tafiyar mulkin Saudiya hannu biyu ne, ɓangare biyu. Za ku ga cewan Ali Sa'udu da Ali Sheikh. Ali Sa'ud su ne masu mulki, Ali Sheikh kuma su ne masu jajayen raunan nan da gemu, kafir, mushrik, mubtadi. Sai kana fara wannan sai kaga kuma account ɗinka yana cika da dala, riyal, kuɗin mai, kuɗin petrol ana zuba wa mutane da sauransu haka shine. Amma shi Ibnu Abdul Wahhab ɗin nan, wa in kana la yarqa ila aqtari samawati al-imami Ahmad ibn Taymiyata al-ilmiya wal fiqhiyya, tare da cewa shi wannan Muhammadu dan Abdul Wahhab ɗin kwata kwata ba za ka yi ma muqaranarsa da Ibnu Taymiyya ta wajen ilimi da ta wajen fiqh ba. Domin shi in yana maka wani fatawa, in kun ga fatawa kamar dai yanzu wani sa'in ga wanda ɗalibin ilimi da yake son ya samu nishaɗi, in kana son ka ga fatawa wacce ta shirfanti da shirme da wani irin jahilci na mara misaltawa, to ka karanta fatawoyin Abdulwahabi, ka karanta kuma irin fatawoyin Sibin Bas. Kana yi kana dariya, kana jama'a wannan littattafan ya kamata a ƙona su wallahi, kana yi kana dariya. To wannan haka yake. Idan Allah ya kai mu gaba, ko kuma ina ganin za mu yi haƙuri duk da haka za mu ƙarasa wannan shafi a gurguje, saboda in mun tashi za mu tashi daga asimatul ula, sifofinsu na fil majaz zari'a ila al isbat fi sifat. Za mu yi ƙoƙari a gurguje, zan karanta ba tare da dogon bayani ba. Wa adda tahaluful qaum as-siyasiyya al-mutamassila, sai ya zama na wannan haɗin kai da aka samu sai yasa suke tagware, ba zuciya ne ya haɗu ba. Wannan haɗin kai da aka samu tsakanin al-mutamassila as-siyasiyya al-mutamassila, haɗin kan 'yan siyasa waɗanda suke wakiltar su fi Muhammad bin Sa'ud, Muhammadu dan Sa'udu, wa bainahu wa banihi, da shi da 'ya'yansa, ma'an nukubar diniya, tare da wasu jama'a wanda suke danganta kansu ga addini, almutamassila fi Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda su kuma Muhammad dan Abdul Wahhab ne yake jagorantar su, man ba da hu da wanda ya zo bayan shi, adda ila tasa'udi hadha al-ittija al-hanbali, shi ya jawo aka dinga samun karuwan yawan wannan masu kiran kansu Hambalawa, allazi sta'sara bismi salafiyya, wanda yanzu yayi tasirantu a zukatan mutane da harsunan su da suna salafiyya, wa asarahu ala sa'iri asma'ihi, su wannan ittijahi suka zaɓi wannan suna na salafiyya akan dukkan sauran sunaye. Wa in kanat jami'u madaris ahli sunna, tare da cewa a baya da mun faɗa cewa dukkan wasu makarantu na ahli sunna la tusallimu lahu fi hadha al-laqabi, bas yadda cewan waɗannan makaranta waɗanda suke kiran kansu Hanabila su ne Salafawa ba, ba su yadda ba. Sauran mutane na Ahlus Sunna kaf za ka samu a shaira mun yadda su ne Hanabila, su ne Salafawa. A ina, ba mu yadda su ne Salafawa ba. Waɗannan Salafawa, in ka ce Salafawan filla-fillan kai, to wannan daban, mun yadda. Amma Salafawa mai ma'anan masu bin karnin da ya zo bayan daga karnin Annabi, wanda ya zo bayan Annabi, wanda ya zo bayan Annabi, ba su ba ne. Duk duniya ba yadda musu da haka ba. Wa innal intishar al-kabir li hadhihi al-madrasa, yawan yaɗuwa da aka samu babba na wannan makaranta, adda ila tasha'ubiha ila ittijahatin yusannifuha ba'd al-bahisina fi arba'i shu'ab. Wato yawan rarrabuwanta da aka samu ya jawo an samu bangarori daga cikinta, har wasu daga cikin masu bincike daga cikin malamai suna rarraba su zuwa gida huɗu. Akwai at-taqlidiyya, akwai aljamiyya, akwai alharakiyya, akwai aljihadiyya. Zaka samu akwai as-salafiyyah taqlidiyya, as-salafiyyah aljamiyya, as-salafiyyah alharakiyya, akwai kuma na ƙarshe as-salafiyyah aljihadiyya, wanda ita ce suka fi shuhura: jihadi, jihadi, jihadi a Najeriya, jihadi a Mali, jihadi a ina kaza da sauransu. Ya kamata duk wannan sunaye ne na Izalatul Biɗa, za zai mu zo mu ƙara bayani insha Allah daga baya. Wa hadhihi risala, ita wannan risala tamu ta az-zahiratu salafiyya fi ta'amuli ma'an nusus shar'iyya, inna ma tata'arradu, abin da za ta yi bayani akai kawai fahas lil madras salafiyya taqlidiyya, za ta yi bayani ne akan madrasatu salafiyya taqlidiyya, waɗanda suke kallada matani aljumud bainan nassi, kawai jumudun fi famin nassi, mutanen da suka kisa sakarwa hankalinsu yayi yawo, yayi kiwo, ya gano me Allah yake faɗa, to su ne at-taqlidiyya.
Kawai duk abin da suka gani haka suke maimaitawa. Sai ka ga mutum ya zo ya ɗauko maka littafi, malam wane ne ya faɗa. To ina hankalinka yake ka gano me ma'anan maganar malam wane? Kawai shikenan kai damuwanka malam wane ya faɗa, ba wani hankali da zaka gano. To irin wannan a kansu wannan littafi zai yi bayani. Allati urifat bi mawaqifi al-ilmiyya wa ibtiadiya an siyasiyya, wanda aka santa da irin me ya fahimtanta ilimi da yanda kuma ta ɗauki sha'anin siyasa. Wa hiya al-madrasa al-ma'rufa bit tamassuk bin nass duna al-ihtimam al-kabir bi istiqra'i ilalihi. Ita ce wannan ɓangare na salafiyya wanda aka santa da ruko da nassi, ga ruko da nassi, amma kuma dunal ihtimamil kabir, ba tare da an ba da kulawa da muhimmanci wajen istiqra'i ilalihi, bin diddigin meye illan wannan nassin. Allah ya ce yadullahi, meye illa, wara'a, dalili, hikima cikin wannan faɗin. Wa sabri ma'anihi, da yanda Allah ya sake ma'anansa, wa maqasidi, da manufofinsa, wa ma'alati, da abin da nassin yake komawa kansa. Wa tatabiru hadhihi salafiyya wa tutabaru hadhihi salafiyya ku imtidadan lil madrasa al hanabila. Wannan ita salafiyya ana ɗaukan ta cewan kaman wato ci gaba ne, jela ne na mazhaban hanbaliya, aw madrasati alil hadisi, ko kuma makaranta na malaman hadisi a yanda su suke rayawa, kama sabaka, kamar yanda bayani ya gabata. Waqtarat ar-risala simatin arba'atan, wato ita wannan risala tamu sai ta zaɓi waɗansu sifofi guda huɗu da za ta yi maka bayani ka gane suwaye waɗannan salafawa. Taraha kafila, ita wannan risala tana ganin wannan sifofi guda huɗu za su wadatar da mu bi ibrazi mawqifi hadhihi almadrasa, ta yadda za mu bayyana maka meye mawqifin ita wannan makaranta fi ta'amuliha ma'an nassi shar'i, wajen yadda take mu'amala da nassi a shar'i na shari'a, da yadda take fahimtar alqur'ani, da yadda take fahimtar hadisi upside down, gaba ɗaya a rikici. To insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tsaya nan, duk da mun ƙara akan mintunan da muke, minti 25 muke, amma mun ƙara, babu damuwa bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Idan mun tashi gaba za mu fara sima na farko, as-simatul ula, ita ce nafiyul majaz zari'a ila al-isbat fi sifat. Insha Allah gurin da za mu tashi kenan. Wa sallallahu wasallam wa baraka wa anima ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kasira. Insha Allah yanzu za mu dora da karatun littafin Sa'adatul Anam insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.